Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, na bayyana ne yau in yi magana akan wani abu wanda yake ta yawo, ana ta yamaɗiɗi da shi, wanda ya faru tsakanin ministan Abuja da shi da wani soja, wanda in ba na manta ba sojan jirgin ruwa na Najeriya. Bari in fara da gaya muku cewa doka ita take zaunar da al'umma lafiya. Amma doka ba ana amfani da ita yanda aka ga dama ba ne. In an yi amfani da ita yanda aka ga dama, to ba ta samar da zaman lafiya. Mutane da yawa da suka ga bidiyon nan suna ta maganganu iri-iri. Akwai ma wanda ya ce a kori wannan sojan. To amma bari mu koma tsarin dokokin ƙasa mu kalli menene ya faru. Ka san kuwa cewa a dokan Najeriya ba aikin soja ba ne ya tsare wani fili da ba na sojojin Najeriya ba? Don haka wanda ya fara taka doka a fahimtar mu a wannan abu shine sojan da ya sa wannan soja Yarima aikin gadin fili. Na biyu, wanda ya taka doka ta biyu shine ministan babban birnin tarayyar Abuja, wato da ya kasa ganin darajar uniform ɗin yaron nan da yake sa shi aiki aka yi. Kuma yaron ya gaya masa cewa aiki ne a ƙarƙashin umarni, amma duk da haka ya ci zarafin yaron, ya rena shi, ya gaya masa kalmomin da bai dace a gaya wa mutum ba.
We are acting on orders.
Ce kai wawa ne.
I'm not a fool, sir.
You can shoot anybody like Who are you?
Sir, I'm not a fool. I am not a fool, sir.
As at the time I graduated,
You are a fool.
I'm not a I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You can shoot anybody like
Wannan bai kamata ya fito daga
Sir, I'm not I am not a
Who are you?
irin
fool, sir.
As at the time I graduated,
Abuja ba. Shi kuma yaron nan, a fahimtar mu, ya tsaya ne akan dokokin aikin soja da suka sa in na sama ya ba shi umarni, to dole ya bi umarnin. Kuma da aka ba shi umarni aka ce kar ya bar kowa ya shiga wannan waje, ya gaya wa shugaban birnin tarayya, wato ministan Abuja, cewa ina
I'm acting on orders.
For which order?
A baya irin wannan ya faru da wani gwamna, kyautata zaton gwamnan Legas ne, ya ga 'yan sanda sun zo suna yin aiki daga Abuja ba tare da saninsa ba a matsayinsa na shugaba na jiha.
Thank you very much, sir.
Sai gashi ya zo ya tsaya yana magana da wannan shugaban 'yan sandan, yana masa tambayoyi cikin girmamawa da mutuntawa.
I'm here. Thank you, sir. I'm here on instruction of
'Yan uwa 'yan Najeriya, ya kamata mu gaya wa shugabanninmu dokar da take hannunsu doka ce ta yi wa al'umma hidima, ba ta nuna ƙarfi ba.
And that is why I'm here.
Don yaron nan ƙarami ne a soja a idanka, don yaron nan ƙarami ne, ka girme shi lokacin da ka gama
As at the time I graduated, you are primary
bai gama primary ba, kamar yadda
As at the time I graduated, you are primary
bidiyon ya nuna, haka bai nuna cewa shi ba mutum ba ne, ba mai daraja ba. Abin da ya kamata da a yi a nan a fahimtar mu shine a tambayi wannan yaro wa ya baka umarni. To kai kuma a matsayinka na babba sai ka kira wanda ya bashi umarni, ku yi magana ku ta manya. A ƙarshe abin da nake faɗa shine Najeriya ba za ta samu zaman lafiyar da ake so ba Sai manyanmu da mahukuntanmu sun yadda da cewa dokan nan ba an ba su ne don su yi kama karya ba, ba don su danna haƙƙi ba, ba don su karya mutane ba. Kuma duk wanda yake yana aiki ko kuma ya yi ritaya, to kada ya amfani da ƙarfin gwamnati wajen ya tsare dukiyarsa ta kanshi. Wannan fili da aka yi rigima a kansa dukiya ce wacce ake jayayya a kan cewa ta shi wannan retired soja wanda ya aiko su Yarima su yi aiki a wajen, su yi gadin wajen. Ba kayan soja ba ne, daka ba abu ne wanda za a yi amfani da ƙarfin soja a tsare shi ba. Ku tambayi lauyoyi, za su gaya muku, ai shi ma ministan birnin tarayyan lauya ne. Sannan kuma shi ministan birnin tarayya, doka ta sa shi ne mai kula da dukkan filaye, amma kuma dokan nan ta gaya masa ya girmama kaki, domin duk ƙanƙantan soja idan ya tsaya da uniform a jikin shi, to yana wakiltan Najeriya ne, kuma yana wakiltan shugaban ƙasar Najeriya ne. Da haka muna kira da babban murya, kada a bari a zalunci wannan yaron, domin ya yi aiki ne a bisa doka. Don mun fara jin murya ta fara tashi cewa a kore shi, a cire masa uniform. A sanin mu bai aikin da ya zama ba daidai ba. Idan akwai abin da ya ba daidai ba, muna fatan a gaya mana cewa ga abin da ya yi, domin mu ba ma goyon bayan zalunci, ba ma goyon bayan karya doka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.